So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba, kullum tanadin kushi.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku gidan nan mai albarka, gida mai alfarma, gida na Gaskiya TV akan shirinmu na Mata Mu Falka tare da ni taku Ummul Hairi Jafar. Yau a nan gida muna tare da manya-manyan baki, manya-manyan baki. Wannan program ba abin da ba mu kawowa kai, amma malumma mata muke kawowa suna ilmantar da mu harkokin yau da kullum. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, duk wanda ke so ya kawo tallace-tallace kan wannan shiri, wato na Mata Mu Falka, zai iya kiran wannan tasha. Ko ina kake kuma kana so ka taimaka ko in ce ka tallafa ma wannan shiri, sabida mata na shiriwa dalilin wannan shiri na Mata Mu Falka, ka zo ka taimaka ma wannan shiri. Da haka za mu je takaitaccen hutu, idan muka dawo sai mu gabatar da baƙuwa da baƙi da muke da su cikin gida, sa'an nan kuma na maudu'inmu na yau. Na'am.
Gaskiya TV, samar da inganci.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda na gabatar, ni ce taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar akan shirinmu na Mata Mu Falka. Mun ɗan je takaitaccen hutu muka dawo. Yau a nan gida muna tare da babban malamanmu, Malama Rabi'atu Musa, tare da ƙungiyar nan na Mata Mu Farka. Ma programin sunan shi Mata Mu Falka. Sa'an nan ina tare da ƙungiya na na mata, kuma sunan ƙungiyar Mata Mu Farka. Kaɗan daga cikinsu na gayyace su, ban bari su duka sun zo ba, ƙalilan na bari suka zo saboda mu da ku mu tattauna. Yau maudu'inmu shine batu na maɗigo da luwaɗi. Maɗigo da luwaɗi, Bature ya ce lesbianism da gayism. Yau mu da su da malama abin da za mu tattauna. Sa'an nan kuma muna tare da malamanmu, Malama Bogiya, haka muke kiranta, Malama Bogiya. Malama Fatihiyya ita ma tana tare da mu, kun ji daga bakinta. Malama Rabi'atu, diyan Ummul Hairi Jafar, kuma uwa na Ummul Hairi Jafar, barka da wanga lokaci. Na'am. Kamar yadda muka ce yau maudu'inmu na Mata Mu Farka shine kuma batu na maɗigo da luwaɗi, kuma kina tare da almajiranki na Mata Mu Farka a nan gida. Na'am, gare ki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد رسول الله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمر واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Babu shakka ina isar da godiya zuwa ga Ubangijinmu Allah da ya tara mu wannan farfajiya mai albarka. Tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad. Wannan tasha mai albarka na Gaskiya TV, Ubangijinmu Allah ya ƙara mata garkuwa. Ainihin sunan wannan shiri da muke yi, Mata Mu Falka, tare da ƙungiyar Mata Mu Falka. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Babu shakka Hajiya ta yi magana game da batun in ce luwaɗi da maɗigo. Shi wannan lamari Ubangiji ya muna tsari da shi. Allah ya mana kariya, ya kiyaye iyalin gabanmu da bayanmu duka.
Domin ba abu ne mai amfani ba, abu ne wanda Ubangiji ke hushi da shi. Kusan ma in ce lokacin da wannan abin ya kasance, ainihin waɗanda suka kasance suna tabbatar da wannan abin, Ubangiji ya yi hushi da su, ya musu azaba. Kusan in ce bai yi ma wasu jam'iyya da suka wuce da wasu laifuffuka, sai in ce laifin 'yan luwaɗi da maɗigo ya fi nasu ma ƙarfi, domin azabtarwar da Allah ya yi musu yana da ƙarfi. Lokaci ya wuce da dama, manzannai da annabawa da suka zo, kowa da irin laifuffukan da ya yi a zamanin shi, sa'annan Ubangiji ya musu hukunci daidai da abin da suke aikatarwa game da laifi na saɓon Allah. Amma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ke ba shi labari game da mutanen Annabi Lut, domin mutanen shi suka yi wanga aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance cikin ɓacin rai, ya kasance cikin ɓacin rai matuƙa saboda yanda lamari ya te da mala'ika Jibril ke koro mishi. Hushin da mala'ika Jibril ya yi a wannan ranan kusan bai taɓa yin irin shi bisa kan wasu al'umma ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba sahabbai labari, ya ce mala'ika Jibril na gaya mishi ya yi hushin da tun da yake bai taɓa yin wannan hushi ba. Mala'ika Jibril cikakken halitta ne da shi, tsananin girma, bai da kwatanci. Yana gaya ma Annabi Muhammad, ya ce fuka-fukin da ke jere daman shi, hannun shi na dama 600, fuffuken shi na hagu 600. Ya ce ɗaya-ɗaya ya cire, ya sa ƙasan garin Annabi Lut, waɗanda suka yi wannan aikin maɗigo da luwaɗi. Ya ce sai da ya ji fuffukensa na dama ya haɗu da na hagu, yana gaya ma Annabi Muhammad. Ya ce da ya ɗaga su sama, sai da mala'ikun sama na farko suka ji kukan kajinsu da kukan dabbobinsu da kukan mutanensu, tukunna ya kifar da su. Sannan Ubangiji ya rinka lafta musu hadarin da bai da adadi. Yana faɗi cikin ɓacin rai, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ƙaulin maluma suka ce cikin saularin sai da ya ƙwalla saboda tsananin ɓacin rai, domin ba abin da ya dace da musulmi ya yi ba ne, ko kahuri bai dace ya yi ba, balle musulmi. To sai yau muka samu cikin zangonninmu manyan mata attajirai suke ɗiban 'ya'yan talakawa suna wannan aiki da su cikin gidajensu. Manyan maza attajirai wasu suke ɗaukan 'ya'yan talakawa maza suna wannan aiki da su. Yana da ban tausayi, yana da ban takaici. Lokacin da Ubangijinmu Allah ya aiki mala'iku su je su yi wannan aiki, sun biyo wurin Annabi Ibrahim alaihi salam. Bai gane ko su wane ne ba. Yana musu hidiman abin da za su ci. Ya kawo musu ruwa, suka ce a'a. Ya kawo ɗiyan itace, suka ce a'a. Ya kawo abinci, suka ce a'a, su ba masu wannan haraka ba ne. Sai tambaye su, ko su wane ne? Sai mala'ika Jibril ya ansa, Israfil ya ansa, Azra'il ya ansa. Sai hankalin shi ya tashi, sai ya miƙe ya ce, ka kwantar da hankalinka, ba wurinka muka zo ba. An aike mu ne ƙasan inda ɗan uwanka yake, Annabi Lut, nan dama. Ya ce, a saukanku fa duniya ba ƙaramin aiki ba ne. Saukanku duniya sai da dalili. Saukanku duniya wani abu ne mai muhimmanci. Ya ce ɗan uwana na garin da iyalin shi. Suka ce mishi, muna da labarin komi, mu aike ne na Allah, mu aike ne na Ubangiji, da mu je mu aiwatar da abin da Allah ya ba mu ikon yi. Sai yau muka dubi annabawa da suka wuce, ayyukan da suka yi Allah ya hallakar da su. She Ubangiji ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alkawali, ya ce ba zai hallakar da al'umman shi yadda ya hallakar da mutanen farko saboda laifuffukansu ba. Amma tun annabawan farko da manzannai har yau, abubuwan da suka yi da Allah ya hallakar da su, zamanin annabin ga an gama duka ana yi. An gama duka ana yi. Domin wani abin ma yau da ake yi, wani zamanin ya wuce, ba mu samu labarin an yi shi ba. Kuma ƙarfin yin wannan abin wurin mu musulmai, mu da muka ce ashhadu an la ilaha illallah Wa ashhadu anna Muhammadun Rasulullah. Muka yi imani da Allah, muka yi imani da ranar kiyama, muka yi imani da cewa wannan ranar nan rana ne da Ubangijinmu Allah ya ce yawma tubula sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. Ya ce yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu Rahman wa qala sawab. Ya ce yawma kai yawma yafiru mar'u min ahihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ubangijinmu Allah ya kawo mana wa'in gama ganganu duka cikin Qur'ani. Rana ne fa na kaza, rana ne fa na kaza, rana kuma ba abin da zai kawar da wannan ranan, ba abin da zai hana wannan ranan zuwa, kuma ba wanda zai ce shi ba zai ga wannan rana ba. Kuma ba wani al'umma da Ubangiji ya aiko ban ƙasa da bai aiko musu da manzo ba. Ba al'umman da suka zo ban ƙasa suka zo suka yi rayuwa na jahilci. In ma an yi ana cikin rayuwar jahilcin ma, Allah na aiko da manzo da zai zo ya tsaya ya ce muku, "Abin ga da kuke yi ba daidai ba ne, ku bari." Allah bai taba ajiye al'umma bai aiko musu da manzo da zai zo ya tsamar da su daga cikin azaban kiyama ba. Wasu su ji su bi su guje ma wa'annan abubuwan, wasu su yi sami'ina amma ba su yi ata'ana ba, sun jin amma ba su yi aiki da shi ba, ba su karɓa ba. Shi suna ganin yaya mutane kamar mu da su zo suna mana shiriya, mutane irinmu masu ci suna sha, suna tafiya irin yadda muke tafiya, suna kai suna kawowa, su kwanta su yi kwana su tashi, suna haraka irin namu, kuma a ce wai su ne suka zo su shiryar da mu. To wa muke son Allah ya aiko mana, aljani ko mala'ika?
Aja, bari in shigo cikin magananki. Ina jin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ga abin da ku maluma kuka faɗa mana cewar ya nuna cewa 'yan uwan shi za su zo, 'yan uwan shi za su zo. Ya yi wannan ya nanata da aka tambaye shi su wane ne 'yan uwanka, ya ce wato mu ai ba mu zo mun tarar da Rasul sallallahu alaihi wasallam, mun tashi ne mun ji kaman ana da koro tarihi ake koro mana Rasul sallallahu alaihi wasallam gashi kaza, ba mu gan shi ba, muka so shi muka bi shi, ko in ce wasunmu suka so shi suka bi shi. She kuma lokacin da yanda kike faɗi, kowane zamani da manzo da aka aiko, wani na nan manzo ne kuma ba annabi, wani na nan manzo ne kowa. Amma yau she aka nuna mana cewa malami shine yana madadin annabi. Amma yau zamanin nan da muke, ina jin anguwa guda muna mu samu malami kusan 20, malumma mata kusan 20. In dai mun samu wa'annan 40 duka suna warasatul anbiya, suna su ne madadin annabawa, kuma suna faɗi muna ji, me ke kawo muna taurin kan nan ne da ba mu karɓan abin da ake faɗi, muna tsoro don wa'azi ana mana kullum?
Ƙyanƙyashewan zuciya da rashin yadda da Allah da rashin amincewa da maganan da su malumman nan ke faɗi. Domin in mun ce maganan Allah na maganan Annabi Muhammad na Allah ne, maganan malumma ma na Annabi ne. Domin ba malamin da zai tashi ya ɗauki ra'ayin shi yayi, domin Annabi bai magana da ra'ayi ba. Shi yasa in aka samu waɗanda aka ce musu ai kaza ba daidai ba ne, abin da kuke yi kazan ga ba daidai ba ne, ku bari, she ba su bi ba, kenan suna amfani da ra'ayinsu, suna son su gwada girman kai da ƙyanƙyashewan zuciya. Wa'annan mutane su ma haka Allah ya yi su. Domin Allah in dai ya gwada maka haske, ka ce hasken bai maka ba, sai ya barka cikin duhu. In dai ka ce hasken bai yi maka ba, to ya barka cikin duhu, kana tahiya kuma kana lalabe, kuma kamin ka farga ka gano ga inda kake, bayan ka ya bata, gaban ma ya bata. Shi yasa in Allah ya aiko manzannai, Ubangijinmu ya fi mu sanin abin da ya wuce, ya fi mu sanin abin da ke zuwa. Wai ya alamu ma marat bihi duhurun, wai masanin abin da ya wuce ni na zamanin zamunna. Wa huwa alimun bima tahti bihi, wai shine mafi sanin abin da ke zuwa gare shi. Sai ce mana wa yasma'ul mudtara izda'ahu, wai yana ji ga matsatse lokacin da yake kiran shi cikin matsuwa, cikin matsala, cikin damuwa, cikin kumci. Sai Ubangijinmu ya ce wa yubsiru zarrata fi zulma'i kama yara ma gaba tahtal ma, wai yana ganin abin da ya buya a cikin duhu, kama yara, kamar yadda yake gani abin da ya buya ƙarƙashin ruwa. Domin Allah ya ce inna Allaha alimun bi zati sudur, yana ganin abin da ke ƙarƙashin zuciyan bayinsa, domin shi ya halicce mu, Shi ya halicci komi da ya haɗa mu da shi tukunna ya sauko mu duniya. Sai ce muna arsalar rasulan, na aiko muku manzannai, rahmatan linnasi, jin kai ne gare ku ko mutane, liyunqidhuhum min durubil ba'as, saboda su tsamar da ku da azaban kiyama. Shi yasa aikin da Allah ke yi da manzannai da annabawa saboda mu su tsamar da mu daga azaban kiyama, domin azaban kiyama abu ne mai wanzuwa, abu ne da dai afku, abu ne tabbas, ba abin da dai kore shi.
Malama, game da batu na maɗigon nan da luwaɗin nan da ke faruwa, kina da ba ki ganin cewar iyaye na da hannu cikin abin da ke faruwa? Saboda yaro ƙarami ya fita, ɗan shekara 12, shi shigo da wayan da ina jin ko baban shi manajan wani kamfani ne ma, ina jin ba zai iya rika wannan. A ɗauka ya rika waya, yanzu akwai wayan 50 million, akwai na 40 million. Yaro mai ɗan ƙaramin shekaru ya rika wannan waya. Ko kuma a'a, ya zo da wani designer riga, yanzu akwai designer sun suka san shi da takalmi da jeans da sauransu. Ya zo shirin da yake yi kenan, kuma ba yana aiki ba ne, kuma yaron makaranta ne, kai ke ciyar da shi, kai ke shayar da shi, shi yana zuwa da wannan. Haka kazalika ta fuskan 'ya'ya mata, ka ga wasu kyaututtuka, ana kawo mata wasu kyaututtuka baka gane ba. Cikin ƙawayenki ma, ke uwar da kanta, sai ki ga ƙawarki tana kawo miki ma 'yarki kyaututtuka manya-manyan da ke kanki bata taɓa ki ba. To waɗannan abubuwa duka ina jin ina sa ran wasu iyaye suna cikin abin da ke faruwa ma 'ya'yansu.
Ina jin da farko na yi magana na ce wasu manyan mata da manyan maza suke jan wasu yara suna musu wannan aiki. Yana da kyau uwa mahaifiya, kin yi ciki wata 9, kin yunƙura daga ke sai Allah, kika haifi ɗan, Allah ya ga dama ya komo da ke gida da ke da abin da kika haifan ya kyautar da ku. Kika zo kika yi munna, kika rungumi ɗan nan, kika yi mai reno, kika ba shi tarbiyya, kika kyautata mai rayuwa yanda uwaye Allah ya ce su yi. Sai yaro ya kai munzilin balaga. Kin ga yanzu ɗiyar kin ga ta balaga, ɗan kan ga ya balaga, yana ɓangaren neman ilimi. Ɓangaren neman ilimin nan wanda zai tsoratar da zuciyan shi ya kamata ya samu farko, sai cikin kai kawowan shi. Ƙila da shi makaranta kamar yadda kika gwada an ba shi ƙila 5 cedi ko 10 cedi, sai ya zo da abin da ya fi ƙarfin abin da ya fita da shi gida. Uba, kana ganin rayuwar farkon nan da ka ɗora yaronka bisa kai, da ya zo ya kai wani munzili sai ka ga canji a cikin rayuwa. Kana ganin, ah, yaron ga fa. Domin yin hakan sai iyayen da hankulansu ke bisa kan yaransu. Iyaye waɗanda hankalinsu ke kan yaransu cikin shiga da fitansu, su ke gano wani sakiya cikin rayuwa na 'ya'ya. Ke zo nan, abin da ke hannun kin ga ina kika samu? Waye baki? Ina kika fito da shi? In ba ki gaya mini ba, kai ku bani bulala. Kai kira mini yayin duk ta samaruna. Hajiya, akwai yariyan mace da ta zama ita ɗiya mace ne ɗaya cikin maza, 'yan uwan duka maza ne. Maimakon uwa ta sake ma yaran mazan ita, domin ita ce ƙarama, su ba ta training da zai amfanar da rayuwar su duka. Sai tana mata ɗiya mace guda, ɗiya mace guda. Hajiya, in yariyan nan ta yi laifi, in 'yan uwan suka kama ta, za su yi musu hukunci, sai uwar ta kiya. To ƙarshe ta ɗauko abin da tana biɗan wanda zai tanye ta kuma babu. Yaran duka suka sallama. Iyayenmu mata wasu masu yin luwaɗi da 'ya'yan mutanen ga fa ba talakawa ba ne, ba talaka cikinsu, amma da 'ya'yan talakawan ake yi. Suna ba su manyan kuɗi, suna ba su abubuwan da zai farhanta musu rai. Maimakon mu iyaye da ke gida, yi bincike ina take fitowa, menene dalilin abin da yasa ake baki, takura mata, kashe mata hanzari, bari ta san kamar ita ba kowa ba ne, bari ta san tsakanin ke da ubanta ta fito, shi yasa tana da dama, tana da hagu. Ki ƙumtata mata, ai ka ƙumtata ma yaro, akwai ƙumci cikin ƙumci. Ƙumcin da zai albarkaci rayuwar yaro dole a yi mai. Kan mu saki yara sagaga, har yaro ya zo ya fi ƙarfi, mu zo muna magana ba su ji. Kamar yadda kika gwada, yaro ya shigo da babban moba, amma kai zo in gani.
Wa ya baka? Don Allah ɗauke ni foto. Wasu iyaye kenan. Uba ya karɓi, a kai, na ka samu wanga, amma wallahi ka gyara. Sai ki ga ubannin na buga ƙirji da wannan lamarin. Hajiya, kwanaki na ga yaro mai shekara 11 da attajiri babban mutum ya ta bin bayan shi har yaron ya samu da ciwo. Shi ne fa dalilin ciwon AIDS. Domin lokacin da namiji ke amfani ta duburan namiji, ruwan da yake shiga jikin shi nan ba inda zai bi. Shi ke taruwa, sai ya ruɓe, sai ya yi ƙwari na cuta. To wannan namijin nan in ya je ya haɗu da wani namiji sai ya bashi. Lokacin wannan namijin kuma ya haɗu da wani mace, shi ma sai ta samu. Shi sa wannan cututtukan yana bi jini ne, yana bi jini ne tsakanin mace zuwa namiji, tsakanin mace zuwa namiji. Yaro ya zo in ya zauna, yana zaune sai ya zabura ya tashi. In ya zauna sai abu na cizon shi. Sai ya zo ya kai yanzu in ya zauna in ya tashi bayan wandon shi duka jike. Sai uwa ta kamo shi ta ce mai, "Kai, me ke samun ka? Wanga ba ɗan Kano ba, ɗan Kano muka san yana cizon mutum kaza." Aka damƙi yaro aka yi mai bulala, ya ce ya faɗi. Menene? Wai Alhaji wani ke ba shi kuɗi, ya sai mishi nama, ya sai mai kayan daɗi, sai ya ce ya duka ya yi amfani da shi ta baya. Hajiya, ka la'ana musu rayuwan yaro mai shekara 11. Mai shekara 11, Hajiya.
Hajiya, kin ga wani lokaci abin da ke yawo kan social media, ko da yake mun ɗan je takaitaccen hutu mu dawo, jama'a masu kallon mu daidai wannan lokaci. Abin da ke yawo kan social media, yara ƙanana, ina jin wannan annanci aka yi Twi, da yake duniya duka ke kallon mu, ba su saula, ba su jin, wasunsu ba su, kamar 'yan Kano, 'yan garuruwa da yawa ba su jin Twi da muke faɗi, Twi Asanti kenan. Yara ƙanana kamar masu shekara, ɗaya na kamar shekara 4, gudan na kamar shekara 6. She na shekara, duba fa, shi na shekara 4n shi ya kwanta, na shekara 6n, ku yi mana gafara, ya hau. Ashe wani na ɗauka, she zai kama su. Da ya kama su suka tsaya, ya ce, "He, kar ku sa wando, ku tsaya. Wa ya nuna muku wannan abu?" She suka ce wai Bra Kwame. Wai Bra Kwame ke musu. Kin gani, wai abin yana nan, in ana yi maka, in baka samu yi ba, she ta cizon ka. Shi yasa ba su samu Bra Kwame yana min ko ba shi nan ne ya tafi, shi yasa su zallan su sun zo suna yi.
Suna yi ma juna.
Suna yi ma juna.
Wal iyazu billah.
Magana kaɗan malama, mu je takaitaccen hutu mu dawo saboda, na'am.
Wannan abin shine ainihin cutan
Na'am.
AIDS da muke ji yau.
Na'am.
Ba abin da ke kawo cutan AIDS, wannan abin shine cutan AIDS. Da za ka yi ma ɗan uwanka ko ɗan unguwan da kake, ɗan maƙauci, za ka zuba mai wannan cuta jikin shi.
Na'am.
In bai gani, in iyayen shi ba su gani ba, ai Allah na ganin ka.
Na'am.
Shi ya zama na yau yaro ya tashi da wannan cuta. Ina ba da labarin shi wannan yaro. Sannan aka bi wannan mutumin gida. Da aka shigo, ya ga an shigo da yaro, sai ya jawo su ya sa ɗaki, sai ya ce su yi hankuri, su yi hankuri, a rufa mai asiri. Sai ya shiga gida, sai ya dumbujo kuɗi.
Ya kawo. Mun karɓi kuɗin kuma mun kama ka.
Hajiya, an kama shi.
Eh, a karɓi kuɗin kuma a kama shi.
Uban yaro ya karɓi kuɗi, ya ce na karɓi kuɗi.
Eh, na yi jinyan ɗana kuma
Ya ce amma abin da ya saura ma ka ji shi bayan kuɗi. Don wanga kuɗin ba na karɓi in ci ba ne, da ni in jinyan ɗana da shi.
Allahu akbar.
Ya ce amma shi kowa ya gama da jin abin da ka yi.
Da kowa ya gama da jin ka, za mu je takaitaccen hutu mu dawo. Jama'a, kuna sauraron mu ne, kun ce kuna kallon mu ne akan shahararren shirin nan na Mata Mu Falka akan Gaskiya TV.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka, mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka a ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam.
Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, muna samar da inganci.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda kuka sani, kuna kallon mu ne akan shahararren tashar nan na Gaskiya TV akan shirinmu na Mata Mu Falka, tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Yau maudu'u da muka ɗauko, wato kowa ya sani, kowa kuma na takaicin wannan maudu'u, shine game da batun maɗigo da luwaɗi. Mun kawo Malama Rabi'atu, muna tattauna da ita. Mun dawo, za mu je wurin ƙungiyar nan na Mata Mu Falka. Amma jama'a, idan kana so a zo unguwanka, kana da wani ƙungiya, kana zo a zo a yi program da kai, za ka iya kira na kan 02 4610 6084. Kamin tashi zan ba da lamba na insha Allah. Za mu je gurin Malama Bogiya, Malama Fatayiya, ita kuma ta tofa mana albarkacin bakinta. Na'am.
To, game da batun da malumanmu, malamanmu Hajiya Rabi ta faɗi, gaskiya yawanci kamar yadda ababu ke faruwa, to abin da ni yake ban mamaki cikin lamarin mu duka zamantakewa mu ga shine har ila yau gaskiya ban ga wani kwakwaran irin wasu ababu da muka tashi mu iyaye aka ce muna yi, ko kuwa muka ga kaman gashi nan dai an fara wani misali dai irin waɗannan ababu ba. Gaskiya ban gan shi ba. Sa'an nan kuma na biyu, kamar yadda babban malamanmu ta faɗi, irin kaga irin wasu alaka haka, irin kana aikan yaro ko wani na son batun diyanka, ka fito gari ya karɓi bagi ya shiga a bashi wani kyauta, wannan nan duka yanzu haka ni ina ganin irin wannan duka wannan alaka ya kamata ka lura ka yanke irin waɗannan ababu. Sannan kuma na uku, kamar yadda babban malamanmu kuma ta faɗi, ba ka ganin irin abu haka na faruwa she irin manyan mutane ke dokan dama ko opportunity suna yi ma diyoyin talakawa. Misali, wani labari da muka gani muka ji irin waɗannan ababu, saboda abincin ga kawai, irin fathers ko wasu ababu, ban son dai in te akan ga, ya doki yaron talaka irin haka ya shiga daji ma ya shige da shi, domin me? Bai son irin a zo maybe za a ce na ya je ya maka yayye gwada, she ya shiga da shi daji. Cikin irin hakan ga aka trace har aka je aka gane kamar wannan babban irin wannan mutum inda ya je ya shiga da yaron nan yake mishi wannan abu kenan. Shi yasa ina ganin a taƙaice iyaye ya kamata mu tashi mu saya, kuma ba ma irin wanga ba, domin komi Ubangijin Allah na son ka yi shi, in kana yi shi kana addu'a kana kara cikin irin waɗanga lamari. Mu tashi da addu'o'i irin wanga bala'i da ya sauko munan ga, don gashi nan muna cikin wani ma fushin Allah ga ba mu kare ba, ga kuma wani ya shigo ciki kuma ya kara irin hakan ga, muna ga kaman wallahi shi an gama da addu'a, shi yasa Allah iya mana.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Mata mu falka, mata aljanna kenan, Allah ya kara mana karama. Allah ya sa mu gamu haka aljanna. Malaman mu Rabi, Malama Rabi, sannu da ƙoƙari, da gimbiyan mu Hajiya Ummul Khair. Sannunku da ƙoƙari, Allah ya kiyaye ku. Allah ya bar mana ku. Inda kuka tashi kuna mana yaki, Allah ya ba ku nasara, ya sa mu duka mu hada kai. Mu iya mu yaki wanga bala'in da ya sauko mana cikin rayuwanmu. Allah ya kiyaye mu duka. Tambayan da nike da shi zuwa ga malamanmu shine, malama, me ya kamata mu yi as mata, mu tashi mu saya sakin daki, me ya kamata mu yi, mu iya mu sare yaranmu waɗanda abubuwan ga bai same su ba tukuna, mu iya mu hana su shiga cikin wanga hali? Tambayan da nike da shi kenan na ɗaya. Na biyu kuma, ya kamata ko da yaushe mu iya mu gamu, mu tashi muna fada, muna kai kara, muna kai muryarmu nisa, saboda jama'a da duniya duka su iya su shigo su tanye mu, mu sare al'umman musulunci. Tambayan da nike da shi kenan, me ya kamata mu yi as iyaye, abin da ya kamata mu tashi mu yi wanga bala'in da ya shigo mana, Allah ya tanye mu kuma ya sare yan baya.
Tambaya na kenan, na gode. Ni ne Hajiya Kulsum, Mata Mu Falka. Anas Armiya Anas.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu Falka, ina gaida matan Mu Falka duka. Ina cikin ɗaya daga cikin matan Mu Falka. Ina gaida malamanmu duka. Farko ni godiya zan yi ga National Chief Imam da Allah ya ba shi iko ya fito ya farkar da jama'a kan batun musiban ga da ya shigo na batun maɗigo. Ina gaida limamanmu, malamanmu, shugabanninmu duka da sarakunanmu da Allah ya ba su iko fitowa yin magana kan batun maɗigon ga. Don Allah ka a zauna, a ci gaba da yi, a ci gaba da yi. Shugaban ƙasa kuma da ya fito ya yi magana, ya ƙara fitowa yana nanatawa kan wanga magana. Cikin yardan Ubangiji, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye yaranmu duka waɗanda ke cikin, Ubangijin Allah ya fidda su, waɗanda kuma ba su shiga, Ubangijin Allah ya kiyaye su. Ina gaida matan Mu Falka duka. Ni ne Hajiya Hadiza Angola. Salamu alaikum.
Salamu alaikum mata Mu Falka. Mun gode ma Allah da ya gwada muna wanga rana. Gaisuwa na na zuwa ma malamanmu Malama Rabi. Muna gode mata. Ni kuma nawa kaɗan da nike da shi da zan ƙara. Iyaye, ni ne Lami, Mata Mu Falka. Iyaye, ya kamata mu mai da hankali bisa kan yara. Mu bari luranmu ya zo bisa kan yaranmu. Ni dai ga zatona ina ganin mafi yawan yaran da suka tsinci kansu cikin irin wanga hali, school na ciki, abokanan banza na ciki. Ni dai ga zatona yanda ni na fahimci abin. Yaro in ya tai school ya kamata ka bar hankalinka na bisa kan shi in ya komo. Irin lura da yaro yana iya ya bari ka gano yaro in ya shiga cikin wani hali maza-maza. Kana iya cikin yardan Ubangiji ka iya ka gano kaman yaron ga ba yanda na san shi ba. Yasa ni dai kadan da zan faɗi dai, iyaye mu bari idonmu ya je bisa kan yaranmu. Don ni ina ganin abokanan banza ma na iya sa yaro cikin wani halin da kai uwa baka san shi da shi ba. Shi yasa mata iyaye, ku bar hankalinku ya je bisa kan yara ko cikin wani hali ake. Allah ya tanye mu.
Hello, salamu alaikum, mata Mu Falka, mata Mu Falka. Ina gaida kowa da kowa, tun kan Malama Rabi har kan gimbiyanmu da 'yan cikin group mu duka baki ɗaya. To, batu ni dai ban da abin da faɗi, sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya kiyaye mu da kiyaye. Sometimes kuma iyaye ba su sani ba. Iyaye ba su sani. In uwa ta san abin da ɗanta ke ciki, ta ɗauki mataki. Amma sometimes kuma iyaye, wani yaro kuma yana da zurfin kai. Ko an ba shi wani abu ma ya ɓoye, ta ci kaɗan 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 har abu ya zo ya ɓata. Yasa mu addu'a da za mu yi, Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu da yaran mu duka baki ɗaya. To, salamu alaikum. Ni ne naku Mai Fura Angola. Salamu alaikum.
Mata Mu Falka. Ina gaida kowa da kowa, ina gaida Malama Rabi, sannu da ƙoƙari, ina gaida Gimbiya kuma. Ni nawa kadan da nake da shi in faɗi ni kaman ya fi iyayen su yi ta kula da yara. Iyaye na kula da yara sosai. Amma maybe kuma yaro ya je school kuma she je maybe abokanai banza. Abokanai banza kuma ke sa wannan. Sannan kuma na biyu kuma ina gan kaman ba manyan banzan da suke bata yaran nan. Ya fi a yi musu, Allah, shi, ya fi a yi musu hukunci fa sosai. Don ina gan kaman ba yanda aka kama su she a sake su, shi sa abin kuma still ake yi. Amma inda ce aka kama su an gwada musu ne, ina gan kaman da ya yi sauƙi. Ni ma nawa kadan da nake da shi, ni ne Maria Kiptiya. Mata Mu Falka, ina gaida kowa da kowa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, ina gaida cikin dandalin ga mai albarkan ga, ina gaida tun malaman mu har kan dukan dandalin duka baki ɗaya. Nawa ra'ayi ne ni ma cikin wanga dandalin ga shawaran gan da aka kawo ga wasu iyaye ga wurin wankansu. Wasu iyaye in za su shiga wanka suna shiga da yara wanka kusfa, suna wanka tare da yaran.
Wasu kuma za suka shigo, suka fito kusfa kuma suka shigo wurin shafe-shafe, suna sa tsiraicinsu, suna shafe-shafe, diyansu kuma na gan tsiraicinsu. Duka kuma yana cikin call attention wasu yara, ko da ba su gamu da irin wannan miyagun mutane ba. Hankalin mai shi na kan wannan abubuwa. Yasa ina roka ne wasu iyayen da ke wannan halin nan su yi hankuri su daina. Kuma yaran kuma za su shiga kusfanin sun kai nawa na a kore su, kowa ya shiga daya bayan daya, su yi wanka su fita. Sa nawa ra'ayi kenan ta wurin nan kuma da yake yaya yana kawo hankalin yara kuma zuwa ga wannan abu. Sa nawa ra'ayi kenan. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yankuri, ni ne Suwaiza Umar. Yankuri, game da topic gan da ake yi. Society mu ya corrupt. Corrupting da ya yi ne yanzu uwa ta bari iyaye, parents da ke nan, wani yaro bai yin abu, wani umma daban ta yi magana. In kin gan yaron ki na tafiya wrong side, in wani umma za ta yi magana shi ta kun sa ma yaro na ido. Isa ya bari iyayen da ke kusan sun gan yaro na cikin wani hali, ba ta ta bude bakinta ta yi magana saboda umman wannan yaro in ta yi magana tana gudu abin da za a zo a gaya mata. She bar mu duka yaranmu sun zama muna wani kaya. Da umman kowa umman kowa ne. In kana laifi, in ka ga umman wani na zuwa, kana tsoro. Amma yanzu tun da dai iyaye mun ce kar wasu su yi magana, yasa yaranmu ma ba su tsoro. Sun yi wo ba su ji tsoron na gefe ba. Ya zo ya kai kanmu da kanmu. Ko da yaran na laifi ma ba ka iya ka fadi, domin ka ce wanda ke kusa da kai ya gani bai da kyau, kar ya fadi. Haka ke ma ba ka iya kai kuwa, balle a kama maka. She bari yaran suna corrupt da su. Shi yasa society mu ya kamata mu komo bayan mu, irin zaman da iyayenmu suka yi muna, mu ma mu yi ma yaranmu, shi zai taimake su. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne Nuwaira Umar, ina cikin kungiyar Mata Mu Falka. Ni ma abin da nake da shi da zan kara shine iyaye mu ringa lura da yaranmu da kawayenmu da suke nuna ma yaranmu so. Domin wadansu kana gan kamar yaronka na zuwa wurin ya fi so wurin, amma yana zuwa domin abin da ake mishi, shi ya sa yake so wurin. Ka bincike ka gani, alheri ne ko sharri ne. Mu zama masu suspicious. In yaranmu suka fita suka zo, mu tambaye su kiri-kiri, mu ya ma mu rike su, ki gaya abin da kika je kika yi wurin. Ki iya ki fito mata ta bayan gida da gangan kaman kin ga an yi mata wani abu kaza kaza, in an yi ta fadi. In ba yi ba ma ke ma kin gane. Ya kamata mu zama masu zaton yaranmu, domin yanzu lokacin da muke cikin ga dai, in ji ta bakin wata wai she salatin Annabi, domin ba kyau wanda ka yarda da shi, shi ya fi bata ma yaro. Yasa Allah ya kiyaye mu duka.
To, bismillah, na komo kuma. To, tambayan da muke da shi ne da za mu tambayi babban malamanmu Hajiya Rabi, Allah kare muna ke. To, muna jin wani kishin-kishin kuma kaman baya, kaman yawanci kuma, wai wannan abin nan da ke faruwa nan, shi nan kuma wai kaman spiritual ne. To, shin shi kuma gaskiya ne ko dai yaya? To, tambayan da muke da shi kuma muke son kuma mu yi kenan, insha Allah. Allah kare muna ke, insha Allah.
Bari in ce muku kun yi kokari. A takbir! A takbir! Wallahi kun yi kokari kwarai kwarai, Mata Mu Falka, kowa maganan shi ya yi fine. Jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kun dai ji daga bakin 'yan uwa na Mata Mu Falka irin ƙarin bayani da suka yi da wasu tambayoyi da suka yi. Allah ya saka musu da albarka. Amin summa amin. Mata Mu Falka, kowa ya falka cikinsu. Kowa ya falka, alhamdulillahi, sabida suna ji kuma suna aiki da abin da ake faɗi. Ina jin mun samu tambaya da 'yar uwa Kulsum ta yi, Kulsum Jibrin Anas Armiyawu ta yi mana, ta ce wai tana so ta san wani mataki iyaye za su ɗauka, wani mataki za su iya su ɗauka su taimaka ma al'umma, ko in ce su taimaka ma 'ya'yansu. Sa'an nan kuma wani kuwa ya kamata iyaye su yi, sabida waɗannan abubuwan da ke faruwa ya kamata iyaye su tashi da babban murya, su ma su faɗi ma gwamnati ko manya a ji a tallafa mana. 'Ya'ya na ɓata, suna taɓarɓarewa, 'ya'ya maza da mata. Malama, me za ki ce a takaitaccen magana?
Babu shakka Ubangijinmu Allah mabuwayi gagara misali yana mana magana, ya ce mana, "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Wannan maganan ma kaɗai ya kamata mu ɗauka mu yi aiki da shi. Wai mu da muka ce mun yi imani da Allah, mu da muka ce mun yi imani da Allah, mu kasance muna ƙaurance kawunanmu da iyalinmu ga barin wuta. Domin ƙarshen laifi wuta ne. Shi yasa in muka ce da mu sa ido muna kallo yara na yi ba mu damu ba ko oho, ba mu tashi mun ɗauki mataki ko mu yi tsayin daka mu tankwafar da yara game da wasu ababa da ke taso musu ba, to ƙarshe mu da mu hallakar da kanmu. Ba wani abin da zai kare mu sai dai in mun kare kanmu cikin yardan Allah.
Mun gode ƙwarai. Amin summa amin. Hajiya Hadiza Angola ta ce malumma sun faɗi, kamar su National Chief Imam sun yi faɗi da babban murya. Manyan malummanmu, limamanmu suna faɗi da babban murya game da wannan abin da ke faruwa na batun maɗigo da luwaɗi. Amma har yanzu tana kira da malumma nan, ni ma zan taya ta cewa ya kamata masallatayenmu na Juma'a duka ya zama in za a yi hutuba, a yi hutuba iri ɗaya, a tsaya kan batun maɗigon nan kamar wata ɗaya da luwaɗi da ake yi, ko ya mana sauki, malama na.
Babu shakka yin hakan nan ya ƙara mana wani kiyayewa daga Allah. Amma ni kusan in ce tun da muke cikin garin Ankara, tun da muke cikin garin Ankara, ban sanan ba shekarun da ya wuce da lokacin kila ba mu samu kawunanmu cikin, mun samu hankulanmu cikakke ba. Ban taɓa jin inda aka ce musulmai matan Ankara sun tashi sun yi demonstration bisa kan wani ɓanna ba cikin gari. Kuma yin haka shi ya kawo gyaran wasu garuruka har aka samu zaman lafiya. Domin ina duban lokacin da fyaɗe ya yawa cikin ƙasar Najeriya, mata suka tashi, suka buga demonstration, suka kewaye gari da buduri da 'yan mata da manyan mata tsofaffi, aka yi demonstration, aka shiga tsako-tsako, lungu-lungu, aka hau titi. Yin hakan sai ya kawo saukin abin. Ina ganin yin hakan mu ma in muka ce da mu yi, mun iya mu yin. Yin hakan kuma ya kawo mana saukin lamari. Domin abin da ya saura yanzu da za mu yi kenan. Kamar yadda kika yi magana ga malumma suna yi. Chief Imam ya yi, President ya yi, malumma sun yi, an yi hutuban shi cikin masallaci, amma duk da shi ina ganin muka yunƙuro, muka ƙare mu namu mata, a samu samaruna matasa su kuma su fito da demonstration game da wannan lamari, ina tsammanin lamarin ya yi sauki. Domin ya kai yau iyayenmu mata musulmai mu, domin ba ki ganin su cikin haraka na anna. In haraka na anna na harakan su na makoki, harakan makokin su suke. Amma yau cikin zangonninmu akwai inda za a yi buki aure fa na sunnan Annabi, ana ɗauko ire-iren wa'annan mutanen nan su zo su yi rawa a biya su. Ki ga namiji tsaye yana rawa kamar mace, aka ce mene, ɗan daudu ne, ɗan daudun ɗan maɗigo ne. Ana zuba mai kuɗi. Da in wa'azi aka kira aka ce a zo ga malama da ta yi wa'azi, irin maganganun da za a rinka jefawa ma malama ko malami ba ƙaramin abu ba. Amma in aka ce da a yi buki, bayan sarakuna, limamai, malumma an zo an zauna, an ce sallu ala nabiyil karim, an yi addu'o'i, an kawo ayatul kursiyu, an ɗaura aure da shi ya ɗauru. Malumma na watsewa, sai a ɗauko shedan a ce ya zo ya wargaje abin da malumma suka yi, domin wargajewa ne. To sai ki duba ayoyin Kur'ani, shi ne ma ɗiya rakiya gidan miji ta samu darajar kanta. Amma bayan ta in ba wannan aka yi ba, duk abin da za a yi, abin da aka yi nan shi da ya bi. Allah ya kiyaye.
Amin. Muna da sako daga Hajiya Lami. Ta ce, Hajiya Lami Umar, ta ce wai yawancin lokuta 'ya'yanmu da suke taɓarɓarewa school ne, musamman boarding schools. Yaran nan suna zuwa, sai su je su haɗu da ƙawayen banza, ku yi mana gafara, ko abokan banza. Irin haka, haka, haka shi ke kawo mana matsala. Na'am.
Irin shi yana faruwa boarding school, domin na taɓa gani yaro matashi ne yana boarding school, yana amfani da ɗan uwan shi namiji cikin boarding school, ɗan uwan namiji na amfani da shi har ya kamu da cuta. Kuma yaron ɗan gidan manya ne, ɗan attajirai ne. Domin lokacin da aka kawo shi hospital, motan da ke zuwa mai, mutanen da ke fitowa, 'yan uwan shi, jinin shi, har da mahaifin shi, kina ganin ba ƙananan mutane ba ne. In baban ya zo ya tsaya, in ya dubi yaron, sai ya fashe da kuka.
She na ce ma baban, "Ka yi haƙuri, ka yi ma yaronka addu'a." Ya ce ai ba wani addu'a da ya fi abin da ya ɗaukan ma kanshi. Ya ce mini irin dukiyan da na zuba bisa kan yaron nan, saboda wataran shi ya ci amfanin shi ba ni ba. Ya ce doctor course ya niyan yaron ya yi. Ya ce yaro na zuwa gida yana ganin halama, yana mai, "Hey, ka bari, hey, ka bari. Ƙarshe kai dai da ka cutar da kanka, ba ni ba." To ƙarshe ko ya cutar da kanshi, don ya zo ya kai ƙarshe yaro mutuwa ya yi cikin zafin ciki. Ƙarshe gawan shi ma ba a ba yaron ba, gawan yaron ba a ba iyayen shi ba. Hospital su suka binne yaron. Shi yasa kamar yadda jama'a ke faɗi, mu rinka binciken yara, muna musu kashedi da magana. In kika yi da baki kika ga bai yi ba, 'yar uwa, sa roƙon Allah. Akwai miyagun aljanai da ke shiga jikin yara, su tura su su je su yi ɓanna, in suka ƙare su fita jikinsu. Akwai su. Yanda muke mu mutane, mu aiki yaro, je ga abin wani can, je ka ɗauko mai, aljanai ma na yi. Irin rayuwanmu, irin rayuwansu. Shi yasa ake son mu rinƙa yi ma yara addu'a tun suna cikin ciki, mu rinƙa yi musu addu'a lokacin da suka fito. Ina jin in akwai lokaci na ba da wani ɗan amfani kaɗan.
Kamin ki ba da amfanin, mu je kan tambayoyi don kar wani ya ce ba ba da tambayansa ba. Mai ajiya mai fura, yayanmu Bafullatanan asali, ta ce wasu iyaye, ban ce Barebarin asali ba, na ce Bafullatanan asali don Nuwaira na kallo na. Wasu iyayen wai ba su sanin abin da yaran su ke yi. Wasu kyaututtukan ana ba su, suna ɓoyewa su cinye. Wani kuɗin an ba yaro ya ɓoye, wani abin ana yi ma yaro bai faɗi. Shi yasa yawancin iyayen, wai kar mu ɗora ma iyaye kaɗai blame, saboda yawanci iyaye ba su san abin da yara ke yi ba. Na'am.
Ciki ba yana iya zo hakan nan, amma in ka zurfafa binciken yaronka kana gano halin da yake ciki. Yawanci yaro na abu iyaye ba su sani ba, yana fitowa ga sakaci wurin iyaye. Yawanci sakaci ne, domin uwa dole ne, taulayinki ne, dole ne nauyin shi na kanki, ki bincike shi. Akwai yaron da ya yi ta ɓoyan kuɗi cikin kayan shi ɗaki, ana ba shi kuɗi yana ɓuya. Uwa wai yaro ya fito ya zo ya yi wanki, shi ita da kanta tana cicciro kayan wankin ɗan, don yana iya gama kayan wanki da wanda aka wanke da wanda ba a wanke ba. Ciki ta ga kuɗi, ta damƙe shi, ta haɗa shi da babban yayan shi, ta ce ga kuɗi na gani hannun wani, in ba satowa ya na wani ba ko kuma na nan cikin gida, to akwai dalilin da ya sa ya samu wanga kuɗi. Da yayan ya kama shi ya shiga da shi ɗaki ya yi mishi bulala, ya faɗi. Ashe akwai wasu daga cikin unguwa da suke alaƙa da yaron, ba kuma na maɗigo ba, na sata. Abu ne ke ajiye, shi a tura yaron, ga wani kaya can, je ka ɗauko, ana zuwa ka ajiye ka gudu. Ya zo ya faɗi duk yanda ake yi da ran da zai samu sa'an ɗaukowan abin da za a bashi. To yau in ba don da ta je bincike wurin ciro kayan wankin shi, wangan ga duka aikinmu ne mu iyaye. Aikinmu ne mu iyaye. Tun yaro na kan kafanki jariri, da ki fara training shi. In ji iyayenmu suka ce kin ta kai kawowa da hannunki jikin idanu, ki gani ko idanun nan yana gani. Kin ta jefar da abu cikin ɗaki da ƙarfi, ki gani ko kunnen shi na ji ya zabura. Sa'annan ki zo kina amfani da gaɓoɓin yaron nan. Ashe in dai har yaro jariri da ki fara yi mai wanga training, kin ci gaba da shi. Ƙarshe kin gano matsalan yaron nan kakaf, don halin da yake ciki kin gane. Amma muka yi sakaci muka bari, ƙarshe she wuta ya ci.
Mun gode ƙwarai. Tambayan Mariyatul Kiftiya ta ce wai rashin kula, iyaye rashin kula, sa'an nan kuma manyan banzan nan da suke yin ma yara haka. Don mini gafara, akwai ran da muke tafiya da jikanki, wata ta kira ta, ta ce, "Eh, Sufina, Sufina, eh, za ta makaranta." Shaida na bari ta wuce, na komo, na zo na ce ma matan, na ce, "Hajiya, yi hankuri, ina ganin darajanki, kar ki kara kiran ya Badawiya Sufinki, yi hankuri, kar ki kara," don ba ta san ma'anan Sufi ba. Kina, shi yasa sai na kira wan, ta ce tana kira na ne ta aike ni ta bani abu. Na ce to daga yau ban so. Na cancel wannan abu. Kin gani? In ya continue haka, shi a ɓata. Amma cikin maganar Mariyatul Kiftiya tana nuna cewa ga fahimta na, masu yi ya kamata a faɗi, saboda wani abubuwan na faruwa ga 'ya'yanmu.
Ya babba ya ɓata yaro, sha ce a rufe asiri kar sunan yaro ya ɓata, ko kuma yariya aka ga tana wanga, a ce a rufe asiri kar yariyan nan sunanta ya ɓata. To nan ana rufe-rufe, sai ki ga gaba Abu ya ɓata.
ƙarshe ya ɓacin.
Me za ki faɗa?
She ɓacin da ba a son ya yi farkon, ƙarshe she ya yi. Hajiya, in haka ce da aka rufa ma yaro asiri, ai kana share mai nashi hawaye ne ko? To ƙarshe naka hawayen ba mai share maka. Ƙarshe naka hawayen ba mai share maka. Kin ga cikin a rufe asiri, a rufe asirin ga, an cutar da yara da yawa. An cutar da yara da yawa. Kamar maganar da na yi da farko, da iyaye suka gano abin da yaro ke ciki suka zo, shi wanga babban mutumin ga ya ɗebo kuɗi. Saboda me ya bayar? Ya rufe baki, a rufe asiri. Da baban yaro ya karɓi kuɗi, ƙarshe ya kira shi mahukunta. Ya kuma je da kuɗin da ya bashin ya gwada. Akin ga bai yi kwaɗayi ba, bai bari kuɗi ya rufe mai ido ya kawar da laifin da aka yi saboda ɓannan gobe ba, sai ya fito da shi. Ya ce ga kuɗin da ya bani, ya ce a yi hankuri dan yi jinyan yaron da kuɗin, amma a yi mishi hukuncin da ya dace.
Ƙarshe tambayan da Malama Fatahiyya, Malama Bogiya ta yi mana, ta ce wai ana yawan cewa wannan abin da ke faruwa maganin kuɗi ne. Shin haka nan ne? Wasu abubuwan spiritual ne, neman sa'an sarauta, neman sa'a, balle yanzu da neman girma, kowa na neman girma. Shin haka ne? 'Yan siyasa, manya, sarakai da sauransu, shin haka ne?
Hajiya, akwai wani yaro na da ke wani karin magana, ya ce wasu attajiran ababen da suke yi wanda ke da tsauki ciki shine na kashe mutum. Eh, wannan magana ya ce mini ababen da ake mai tsaukin ciki shine wanda ya kashe mutum, nashi ke da tsauki. Hajiya, game da batun lamari na kuɗi, Hajiya, duk abin da da a ce ma mutum ya yi saboda ya dace da neman kuɗi ya yi. In dai har ya san ya samu kuɗin, to wannan abin ya yi dai ne. Hajiya, daidai da mahaukata
ana amfani da su,
waɗanda ba su cikin hankulansu, ciwo na jarabta na rashin hankali ya same su, iyayensu na kuka game da abin wannan matsalan, to da a samu wani shi biyan bukatan shi kenan. Wani shi abin da yake nema kenan saboda ya biya bukatan shi na duniya, ya samu ya cimma manufa, ba komi ba na kuɗi. A ce ya je biɗi mahaukaciya, wani ma dabba ake haɗa shi da shi.
Wanga bala'i ne, azaba.
Wani dabba.
Kai da kanka Kana gajiya.
Hajiya, akwai wasu bokayen na mancewa malumma, wasu bokayen she su ce ma namiji sai ya yi ire-iren wannan abin, ruwan da dai kasance tsakanin shi da wannan abin da dai yin ya kawo da wannan abin da a yi mai amfani.
Wani 'yar cikinsa.
Wani ɗan cikinsa, wani ɗiyan matan shi, wani dabba, abin da ya kama jaki, shanu, rago, akuya, Kaza ma na samu wannan labari.
Kaza. Maciji, maciji.
Saboda ya samu biyan buƙatar shi, ya cimma burin shi na rayuwar duniya, a ce ya yi kuɗi. Shi yasa in an ce ire-iren wa'annan abu na maɗigo da luwaɗi, wasu bokayen na sa a yi saboda su yi aikin da da a yi ga wanda dai yin ya samu cimma burin shi.
Ga wanda shi ya daɗe yana cikin maɗigo, wani matashi, ga abin ya fito bayan shi, ya fito ya kai haka. Yanzu aka shi da kanshi yana tura abin bai fitowa, yasa ya fito ya gwada ma duniya abin da suke ciki, irin matsalan da suke fuskanta.
Yana gargaɗi ma wasu kenan.
Yana ma wasu, yasa yana kan phone.
Yana gargaɗi ga waɗanda ke yin su bari, ko kuma waɗanda
Ina jin mun aiko da shi kan platform mu ko? Ba aiko ba kuma na aiko da shi, yana kai yanzu ya gaji, yana neman yanda za a yi. Ina jin muna da mintuna kaɗan. Ana bani sign muna da mintuna kaɗan. Malama, ai mana magana game da wannan magana, saboda masu kallon mu yau batu na maɗigo da liwaɗi da muka ɗauko, part 1 kenan muka ɗauko na ɗaya. Cikin masu iya magana wai cikin findi ba mu yi gandi ba. Cikin batun maɗigo da liwaɗi mun ɗauko na ɗaya kenan. Insha Allah kun ga mu wani unguwan kuma da batun nan, in Allah ya so yarda, da kakkausan murya she ya zo ƙasa in Allah ya da. Malama, na'am.
Yanzu dai abin da ke faruwan mu na duniya, abin da za mu ɗora bisa kai ɗaya shine roƙon Allah. Domin ga wani bala'in muna ciki, ga wani fitinan, ga wani jarabawan ba mu ƙare shi ba. Sannan aka ce wa'yanga mutane kuma sun sauko mana cikin gari.
Game da wanga maganan maɗigo da luwaɗi, har ya kawo aka yi zaburi, aka yunƙura, ana ƙoƙarin fatattar da su, a fidda su cikin gari. To, Ubangiji ya muna jagora. Abin da ya fi mafi amfani, mafi muhimmanci a yau, mu da yaranmu da ke cikin ɗaki, wai mu zamo abuyoyin 'ya'yanmu maza da mata duka. Kar mu ce da mu bar ma babanni mazan. Abin da mu da mu yi, mazan ba su iya yi, domin baba in ya tashi ya je nema. Mu iyaye mu ke gida, mu bari mu zamo abuyoyin 'ya'yanmu cikin gida, mu yi ta bin su da kalamai mai kyau, kuma mu yi ta yi musu kashedi cikin kaiwansu da kawowansu. Akwai wata bakuwa da na yi, bata san inda nike ba. Ta zo ta sauka, maimakon ta kira ni, foninta ya mutu. Tana cikin tambaya, she wata ta gamu da yaro na, she tana ce mai, "Duba, matan da ke tahiya wurin ummanka da ta, shi sa je ka kai ta gida." Yaro ya juyo yana zuwa, she tana kai yaro zo, she balla da gudu. Ya zo gida a gigire, ce, "Wai wata mata ke kira na, kin ce aka kira mu kan muti." Kin ga yin hakan ya bari ya samu wani ƙwazo. Zuwa can sai ga matan an kawo ta. Sai ta ce, "Na ko ga wani yaro aka ce yaro kiran, ina kiran shi sai ya gudu." Sai na ce ya zo ya gaya mini. Amma lamari na rayuwa, shi yasa muke sa ma yara irin wannan magana cikin kunni, saboda gaba ya musu amfani. Shi yasa daga nan da ka fara ganin yaro na ɗaukan magananka yana amfani da shi. Sa'annan magana na na ƙarshe, amfani kaɗan dan bayar game da ruwan buta. In kai alwala, ɗan ruwan nan da ke saura cikin buta, da sassafe ki juye cikin ruwa, ki karanta Inna a'tainakal kausar kafa bakwai, da Fatiha kafa uku, da salatin Annabi kafa 10, ki tofa, ki ba yaran ɗakin ki duka. Kariya ne kuma da tsari, kuma yana ƙara wayar da kan hankalin yaro, kuma yana ƙara wa mutum ƙwazo, insha Allahu. Ko da yaro na cikin wani hali daban, sai kiga Allah ya kawo sauƙi.
Mun gode ƙwarai. Mata mu falka, idan muka falka gida ya gyaru, idan muka ɓaci al'umma gaba ɗaya sun ɓata. Masu kallon mu a faɗin duniya gaba ɗaya, ni ce taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Kuna kallon mu ne akan shahararren tashar nan na Gaskiya TV akan shirinmu na Mata Mu Farka. Yau kuma muna tare da ƙungiyar nan na Mata Mu Falka. Alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya na musamman, na musamman, na musamman zuwa ga malamanmu, Malama Rabi'atu Musa. Allah ya saka muku da alhairi da duk ƙungiyar Mata Mu Falka da kuka zo. Muna gaida ku jama'a. Wanda ke so wannan program ya zo unguwan shi, zai iya kira na kan 0246 10 60 84, 0246 10 60 84. Program nan inda kake duka, insha Allah mun zo mu da ku mu samu malumma. In kuma kuna da malumma da muka yarda da su, muka tattauna, muka ga za mu iya kawo su kan program, insha Allah za mu kawo su. In Allah ya yarda, sabon mako za ku sake jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ni ce taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Jama'a, a sponsor wannan shiri, a sponsor wannan shiri, a taimaka ma wannan shirin. Nan za mu tattara ya namu ya namu mu bar gida, sai mai sama ya kai mu sabon mako. Kamar yadda na ce, za ku ji mu ɗauke da wannan sabon shirin na Mata Mu Falka da ya wayar da kan mata. Gimbiya Ummul Hairi Jafar ke sallama da ku, take cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Dangin mutuwa ne shi don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba, kullum tanadin kushewa yake. So ɗan baduwa akan gulbi, kowa bai ganin shi da aibi, miƙa masa hannuwa duk muke. Shi so akwai yawan tsawa, gashi zai yi saka.
Gaskiya TV, samar da inganci.